Karanta muku asira mai gidan Bilal kafin a siyo shi.
Abila.
A cikin lokacin. Al'ilmu inda Allah.
Zainab Hadi Lawal. Zainab Hadi. Ɗauki namba.
Lamba ta 40.
An ɗauka an yi ta.
41.
Ita ma aka yanzu.
42.
To 42. Wace mace ce ta sha wahala har ta mutu saboda musulunci?
Nana Sumayya.
Allahu Akbar.
Suhaila Ya'u Ibrahim. In kin zauna ki ɗau namba.
42.
Ita aka yanzu an.
Da uku.
43. Wani mutum ne ya zama gwani wajen takura wa musulmai a Makka? A garin Makka akwai wanda inda za a cutar da musulmai da shi ake haɗa kai a takura wa musulmai, wane ne shi? Wane ne wannan gwanin da ake haɗa kai da shi a takura wa musulmai? An karanta muku asira a makaranta. Wanda da shi ake haɗa kai a cutar da musulmai. Wane ne? Kina cikin lokaci. Eh, a Makka ba akwai wanda ya fi matsa wa musulmai, inda za a haɗa kai da cutar da musulmai da shi ake haɗa kai, wane ne? Al'ilmu inda Allah.
Ibrahim Isa Usman. Ɗau namba.
35. 45.
Ta 45. Wani sarki ne ya karɓi musulunci a Habasha? Akwai wani sarki da ya karɓi musulunci a Habasha. Ya sunan sarki? Sunan shi kawai za ka gaya mana.
Fir'auna.
Fir'auna ba shi bane. Ai Fir'auna ba a Habasha yake ba. Kana cikin lokacin ka. Sarki ne wanda yana riƙe da daula fa, sahabbai suka je gurinsa. In tuno ba karatun ka na Islamiyya, suka je gurinsa, manzo Allah suka tafi can zai ba su kulawa, suka tafi. Yaje har aka karanta masa Alƙur'ani ya dinga kuka. Eh? Sunansa kawai za ka faɗa shi ne wane. Al'ilmu inda Allah.
Maryam Abubakar Muktar. Fatima Muktar Abubakar Muktar ta matso. In kin zauna sai ki ɗau namba.
40? Ai akwai wanda aka soke ɗaya. Zai iya haɗuwa zuwa 46. Wa ya jagoranci hijira farko zuwa Habasha? A cikin sahabbai ko? Akwai wanda ya jagoranci tafiya hijira zuwa Habasha, wannan hijirar da aka yi. Akwai hijratul ula, akwai hijratul thaniya ko? To wannan hijirar da aka yi ta Habasha, akwai wanda ya jagoranci tafiya hijira din. Sunan sahabin zaki gaya mana. Kina cikin lokacin.
Sayyid.
Kina cikin lokacin.
Sayyidina.
Al'ilmu inda Allah.
Sai Fatima Abubakar Muktar. Zaɓi namba.
Namba ta 44.
44. Me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura wasu musulmi zuwa Habasha? Akwai musulmai da manzo Allah ya tura su Habasha ko? Asira an karanta muku. To me yasa ya tura su Habasha suka tafi Habasha? Akwai abin da ake musu sahabbai a Makka. Sai manzo Allah ya ce su tafi Habasha, to me yasa me ake musu wannan manzo Allah ya ce su tafi can?
Ana azabtar da su.
Allahu akbar.
Sai Rukayya Abubakar Muktar.
Lamba ta 48.
48. Mai kafiran Makka suka yi don hana musulmi yin ibada? Akwai wani abu da suke yi don musulmi su kasa yin ibada.
Kai, kai, na za ka? Dama hanya ce.
Idan ka fito za ka yi sallah sai ka ringa jin tsoron yi ko? Saboda ka san in ka fito kai ko za ka karanta Alƙur'ani akwai matsala. To me suka ringa musu wajen abin nan wajen hana su ibada? Me suka ringa musu?
Suna sa musu ƙaya.
Kina cikin lokaci. Akwai nau'i na azaba ko na kamar a samu mutum a ce za a yi masa wani abu, kai kaza sai an ba kaza.
Za a kashe shi.
Kina cikin lokaci. Me suke musu kamar na wanda za a ba mutum wahala?
Azabtarwa.
Allahu akbar.
To alhamdulillah. Yanzu muna da mutum 11 da za mu dawo da su zagaye na uku, wanda shine za a yi kusan fafatawa ta ƙarshe, insha Allah. Haka za mu kirawo Hajara Aliyu. Hajara Aliyu. Ɗauki namba. Daga ta 49 zuwa
49.
Namba ta 49. Yawwa, tana cewa wane yunƙuri kafiran Makka suka yi don su toshe Annabi sallallahu alaihi wasallama ko daga ainihin isar da saƙon musulunci? Sun yi wani yunƙuri don manzo Allah ya daina isar da saƙon musulunci, to wane yunƙuri suka yi?
Sun sa shi a takunkumi.
Kina cikin lokacin. To akwai yarjejeniya, an ce yarjejeniya shine sun akwai wani abu da aka yi lokacin da manzo Allah yana isar da saƙo tsakanin kafiran Makka, Qurayshawa ko da Annabi sallallahu alaihi wasallam, dan wai kar a karɓi musulunci. Kuma an karanta muku a Islamiyya an yi yarjejeniya kaza. To wannan yarjejeniyar zaki ana ƙara fito miki da abin fili, an yarjejeniya kada ai kaza da shi, kada ai kaza, to ki faɗi ko ɗaya a ciki.
An yarjejeniya kada a san mai da kaya, kada ya siya.
Allahu akbar. Ki ba za ki fahimci saƙon ba.
Safiya Haruna Sa'id. Safiya Haruna Sa'id. Ɗauki tambaya.
Ta 50.
Za ta 50. Shekaru nawa musulmai suka zauna cikin kunci a cikin dajin Abu Ɗalib? Akwai wani shekaru da suka zauna a cikin kunci. To shekaru nawa ne? Kin san musulmai Sun sha wahala a garin Makka lokacin duk ana karanta muku asira irin azar Quraysh kaza da cutar da su da suka dinga. Daga nan sai suka tattare suka koma daji. To shekara nawa suke a dajin nan suna zaune? An karanta muku shekarun, kina tunowa za ki tuno shekarun.
Shekara 3.
Allahu Akbar.
To, sai Said Salis Sa'id, kuma a dinga nutsuwa in ka zo aka tambaye ka, kakka amsa sai ka gama tunaninka ga baki ɗaya, saboda kana faɗa ba daidai ba shikenan za a sa maka ba daidai ba saboda lokaci.
Ta 45.
Ai 50 da gaba za ka tafi 50 har zuwa 60.
Ta 52.
52? Yawwa. Wani abu Allah ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama a wannan shekara domin sanyaya masa rai? Akwai shekara ko wasu shekaru da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wasu abubuwa suka faru ko? Abu Talib ya rasu, Khadija ta rasu ko? Sannan ita Da'ifa aka yi musu wasu abubuwa marasa daɗi. To me Allah ya musu a wannan shekarar don sanyaya masa rai? Akwai wani abu da aka yi har a Qur'ani ma akwai sura ko?
Wafati.
Eh?
Wafati.
A'a, ba dai wafati ba, tana cikin lokacin ta. Al'ilmu inda Allah.
Abin da aka ce ka nutsu kafin ka amsa tambaya, saboda kana faɗa shikenan, in ka ci ka ci, in baka ci ba shikenan. Allah ya ƙara mana ilimi.
Wafati.
Sai Khadija Salihu Tahir. In kin zauna sai ki zaɓi tambaya. Lamba.
53.
53? Wata ƙabila ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya je ya nemi goyon bayan su bayan rasuwar Abu Talib ko? Kin san Abu Talib ko? Wanda ya ci gaba da renon shi yana kulawa da shi ko? To bayan ya rasu, kin ga Annabi sallallahu alaihi wasallam bai kula da shi. An karanta asira ya je ya nemi haɗin kan wata ƙabila, to ya sunan ƙabilar?
Ƙabilan Larabawa. Larabawa.
Ta yi ta ne tambayar. Haka ciki. In dai ta abin da lokacin ya abin nan.
Ƙabilar Ƙuraishawa.
Eh. Ina cikin lokacin cewa duk da abin nan. Alilmu inda Allah.
Ku gane masu amsa tambaya. In dai ka buɗe baki ka ba da amsa, to in daidai ce ka ci, in ba daidai ba ce ba shikenan baka ci ba. Da haka in an tambaya to a dinga nutsuwa sosai kafin ka faɗa, saboda kana da sakan 30 kafin ka yi magana. Sai na gaba, Sadiya Abubakar Isa.
Hanya ce nan dama?
Zaɓi namba.
In da ba.
54.
54? Yaya mutanen Ɗa'ifa suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam? Yaya suka yi mishi? Mutanen Ɗa'ifa. Ai kin san Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je Ɗa'ifa ko? Bayan wannan abubuwan da na faɗa guda biyu sun faru, rasuwa Abu Ɗalib, rasuwa sai da Khadija, sai Allah ya masa umarni ya je Ɗa'ifa ko? Don ya isar da saƙo. To me suka yi mishi a Ɗa'ifa? Akwai wani abu da suka yi mishi kuma kun karanta Islamiyya, me mutanen Ɗa'ifa suka yi manzon Allah? Ki nutsu kafin ki magana. Abu kaza suka yi mishi. To shi kenan. Allahu Akbar.
Husaini Aliyu Idris. Zaɓi namba.
Na zaɓi lamba ta 56.
56? Ok, wannan? Tambaya ta 56 tana cewa menene Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yayin da mala'ika ya tambaye shi ko? Eh, me ya ce lokacin da ya tambaye shi? Da aka jefe shi a Ɗa'ifa ko? Ai mala'ika ya zo. Da aka jefi manzo Allah a Ɗa'ifa an karanta muku asira. Sai mala'ika ya zo ya ce masa wata magana. To me Annabi ba mala'ikan amsa? Mala'ika ya zo za a ce wa manzon Allah kana so a halakar da mutanen Ɗa'ifa a yi musu ruwan dutse tunda jifan suka ko? To me Annabi ya gaya masa a lokacin iso mala'ikan?
Ya ce masa a'a.
Saboda me ya ce masa a'a?
Saboda bayansa ne.
A'a, ba bayan Annabi ba ne, Annabi ba shi da bayi. Allah ya kowa ya bayi din Allah ne.
Saboda al'ummarsa ce.
Kana cikin lokacin ka.
Saboda ba a turo shi don ya yi zalunci ba.
Ya ɗan yi muhawala ma a haka. Sorry. Eh. Ya yi muhawala. Lokacinsa ya fita. Amma dai almuhim ko Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ko ya ƙyale su ko saboda ba san wane ne shi ba sallallahu alaihi wasallama. Ya yi muhawala sosai lokacin da ya tafi za ka iya ajiye ka tashi a
Ya baka canji ruwa na roba leda ɗaya.
Maryam Salisu Tahir.
Ɗauki namba.
53.
50 da an yi 53 ai. An yi da huɗu. An yi da shida. Akwai 55 ko? Akwai da bakwai. Akwai da takwas. Akwai 60.
58.
58? Me ya faru a Isra'i da Miraji? Isra'i da manzo Allah ya ko? Da Miraji, subhanallazi asra bi abdihi laylan kaza kaza. To Isra'i da Miraji me ya faru? Dan faɗo wani abu da ya faru kawai a cikin suka faɗa su alƙalai za su mulhada wani abu su gane sun gane me ake nufi. Saboda Isra'i daga ina zuwa ina aka yi Isra'i misali? Daga ina ne zuwa ina ne Miraji?
Daga Makka zuwa Ɗa'if.
A'a, kina cikin lokacin kiɗa.
Wannan shine Isra'i ko Miraji?
Haka ne, shine Isra'i sai Miraji, amma ba ɗai zuwa Ɗa'ifa ba ne. Muje sai Miraji.
To me Miraji?
Daga Ɗa'ifa zuwa sama.
A ilmu inda Allah kin yi muhawala sosai, amma ba zuwa Ɗa'ifa ba ne. Daga Ka'aba ne zuwa Baitul Maqdis ko? Nan ne Isra, daga nan kuma zuwa sama har zuwa samman bakwai zuwa Rafraf zuwa waye shine Isra abin nan Mi'raj.
Sai Ramlatu Aminu. Sai in kika zo ki ɗau namba. Zainab Fadi ta matso kusa.
55.
55? Tambaya ta 55. Ha? Haka ne, tambaya ta 55 ko ba a yi ta ba. Mala'ikan da ya zo tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka yi masa abin da aka yi ma a Ɗa'ifa ko? Wane mala'ika ne?
Mala'ika Jibrilu.
Allahu akbar. Amma sai na ji a bayan nan kamar wani yaro ya ce fa Jibrilin nan kai.
Sai Zainab Hadi, ɗau namba.
51.
A tambaya ta 51 tana cewa wani suna ake bawa wannan shekara da suka rasu? Kin ga a shekara ɗaya Abu Ɗalib ya rasu, sannan sai da aka ta rasu, ya sunan shekara? Ana ce mata amu kaza, kuma an karanta muku a asira. Shekarar da ake ce mata? A'a, akwai shekarar yanzu a yi mutu a ce wata shekarar giwa.
Isra'i da Mi'raji.
Kina cikin lokacin. To, al'ilmu inda Allah.
To sai Fatima Muktar, Fatima Abubakar Muktar, Rukayya Abubakar Muktar Samatsu. In kin zo ki ɗau namba.
Masu amsa tambaya ku fahimci abin da ake ta magana a kai shine da kin amsa to ko daidai ne ko ba daidai ba ne lokacin ki ya fita. Yauwa, a fahimci haka. Shi yasa malam tun da zai ke ta magana cewa idan an karanta tambaya mutum ya tsaya ya fahimci tambayar tukunna kafin ya kai gaba da amsa. Idan ɗalibi bai gane tambaya ba, ya ce bai gane ba, ƙara masa su.
Ɗau namba.
Lamba 61.
Namba ta 60, ai ya 60 ya tsaya ko? Ko 61, to bara ta 61. Wani mutum ne ya kasance tare da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a hijira? Shi san da za su hijira a cikin sahabbai akwai wanda tare da manzo Allah suka tafi. To wane ne?
Sayyidina Abubakar.
Allahu Akbar.
Rukayya Abubakar Muktar. Ɗau namba.
60.
Namba ta 60. Wata ƙabila ce ta fara karɓar musulunci daga Madina? Eh, akwai ƙabilu guda biyu ko? To a cikin ƙabilun wacce ce ta fara karɓar musulunci a Madina? Ko? Nutsu sai ki ce ƙabila kaza.
A maimaita.
Yawwa. Ƙabilu a Madina guda biyu. Akwai au, akwai ka a cikin ƙabilun. Ko wata farkon sunanta ya fara da au ko wasu kuma ya fara da ka. To wanne ne ƙabilun, wanne ne su fara karɓar musulunci?
Qurayshawa.
Eh? Ta fita shi kenan. Inda ba. Inda ba.
To alhamdulillah yanzu muna da mutum ɗaya, biyu, mutum huɗu ne, kuma ana buƙatar a samu ne na ɗaya, na biyu, na uku a yanzu. To da Allah jama'a za mu a ɗan yi haƙuri mu ɗan kira waɗannan su ma aƙalla su a maza a yi.